AA Zaura yana hidimta ma al'umma ta fannoni daban-daban, wannan suke kallon yana zame musu barazana, suka yi amfani da damar su ta madafan iko da Allah ya ba su, suka yi amfani da wata doka, tunda kowa yana ƙarƙashin doka ne, suka sa aka hana mu dukkanin gabatar da wasu shirye-shirye wanda ake taimaka rayuwar al'umma da shi. A yau AA Zaura ya kafa tarihin da babu wani ɗan siyasa a jihar Kano da yake da irin wannan tarihin na fitowa da dukiyarka ba dukiyar gwamnati ba har sama da naira miliyan 7,000 ka hidimta ma al'umma, kuma al'umman nan su ƙi zaɓar ka kuma ka ƙi yin fushi da su, ka ci gaba da ɗawainiya da su. Ban jin a jihar Kano akwai wanda yake da irin wannan tarihin wanda ya wuce Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Sannan in ka kalla ta fuskar maganar shirye-shirye da kake yi, ba mu muka daina shirye-shirye ba. Wasu da suke kallon AA Zaura ya tasirantu cikin al'umma, kuma AA Zaura yana hidimta ma al'umma ta fannoni daban-daban, wannan suke kallon yana zame musu barazana, suka yi amfani da damar su ta madafan iko da Allah ya ba su, suka yi amfani da wata doka, tunda kowa yana ƙarƙashin doka ne, suka sa aka hana mu dukkanin gabatar da wasu shirye-shirye kamar duk irin shirye-shiryen da ka yi lissafo wanda ake taimaka rayuwar al'umma da shi. Ba AA Zaura ne ya janye ko ya ƙi yin wannan abun ba, amfani suka yi da irin damar da shi talakan ya ba su, kuma suke kallon yau AA Zaura yana hidimta ma talakan, kuma ba sa so shi talakan ya gane ma cewar mai cuta daban kuma mai shan magani daban. So shine suka yi amfani da wannan. In ka je ka bincika za ka ga, za ka ji menene ma ya farfaru, wanda a ban jin cewar za ka iya kasa jin labarin cewar a jihar Kano ma kafafen jaridu sun kafa har kama mai wadda da aka yi akan irin waɗannan shirye-shirye da ka yi magana wanda ake taimaka rayuwar al'umma. To so al'ummar idan Allah ya sa sun fahimta, suna jin abin da shuwagabanni suke magana a gidajen rediyo, kamar akwai wakilin ka dai ya fito a cikin wannan shiri, irin wannan shirye-shirye na siyasa, ya ce an sa masa, ya saka aiki na naira miliyan 1,000, to kuma al'umma ba ta ga wannan miliyan 1,000 ba. Kuma a daidai lokacin da aka ce ma har an ba da wani ɗan kaso ma daga cikin irin wannan kuɗin, to kuma gashi al'umma har yau ba su gani ba. A daidai lokacin da shuwagabanni suke cewa sun yi gyaran rijiyar burtsatse sama da a kusan, ba ma sama ba, kusan guda 50, kuma har al'umma ma ta ƙure su sun gaji. To kaga ina jin akwai haɗari idan muka tafi a haka.